Maryam Lawan Adam ɗauke da batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
To daga cikin batutuwan da suka ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta a wannan mako daga nan shafin jaridar Inda Ranka zai fara ne da labarin nan da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka hango hukumar nan mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya ta'annati wato EFCC ta cafke Murja Ibrahim Kunya bisa zargin wulaƙanta takardar Naira. Wata majiya daga EFCC dai ta tabbatar da cewa an kama Murja a ranar Asabar a Kano, kuma ana ci gaba da bincike kan lamarin, kamar yadda gidan rediyon Freedom da ke Kano ya rawaito. Majiyar hukumar ta ce da zarar bincike ya kammala, za a gurfanar da ita gaban kuliya domin fuskantar hukunci bisa laifin da ake zarginta da aikatawa. Al'umma da dama dai na ganin cewar matakin da aka ɗauka kan Murja Kunya ya dace, yayin da wasu ke ganin cewar karanta ne bai kai tsaiko ba. To duka dai kan batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, akwai labarin nan na cewa sanatar da ke wakiltar jihar Kogi ta tsakiya ke tsoron dawowa Najeriya sakamakon zargin da take yi na kama ta. Natasha dai ta bayyana hakan ne biyo bayan ƙarar da ta kai kotun ƙoli ta duniya wato UN. Wannan dai ya biyo bayan tsamin dangantaka da aka samu tsakanin shugaban majalisar Akpabio da kuma Natasha da ke wakiltar jihar Kogi ta tsakiya. To duka dai kan batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntar, inda shi kuma ɗan gwamnan jihar Bauchi Shamsuddin Bala Muhammad ya ja hankalin ɗan shugaban ƙasa Seyi Tinubu kan yawon da yake yi a jihohin Arewa yana raba shinkafa a leda. Shamsuddin ya ce su ba sa buƙatar wannan abu da yake yi, musamman ma idan ya kawo ziyarar jihar su ta Bauchi. Saboda haka abin da suka fi buƙata shine samarwa da matasansu tallafin aiki da sana'a kamar keke napep, kuɗaɗen da za su yi kasuwanci, ɗaukar nauyin koya musu ilimin fasahar sadarwa na ICT, da ɗaukar nauyin koya musu kasuwancin crypto da sauran sana'o'in dogaro da kai. Wannan batu dai yana ci gaba da tada hazo a shafukan sada zumunta, inda wasu ke ganin maganar tasa tana kan hanya, yayin da wasu kuma ke ganin hakan a matsayin siyasa. Duka dai kan batutuwan da suka fi ɗaukan hankali a shafukan sada zumuntar, akwai matakin nan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗauka na dakatar da ma'aikatan kafar yaɗa labaran Amurka ta VOA da sauran rassanta da suke aiki tare wajen yaɗa shirye-shirye a faɗin duniya. Daraktan Muryar Amurka Mike Abramowitz ya ce an aike kusan dukkanin ma'aikatan hutun dole na sai baba ta gani. Kawo yanzu dai babu wani takamaiman bayani daga gwamnatin Amurka kan me hakan ke nufi, sannan babu wanda zai iya fahimtar ko a rufe kafofin ne baki ɗaya. To wasu kenan daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan kamfanin jaridar Inda Ranka ƙarƙashin jagorancin Kabiru Basiru Fulatan, ni ce taku har kullum, Maryam Lawan Adam, ke cewa kasance da bibiyar shafin jaridar Inda Ranka a manhajojinmu irin su Facebook, Instagram, Twitter wato X, har ma da TikTok, ko kuma a YouTube channel ɗinmu mai sunan Inda Ranka TV. Sai an jima.